Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump ya ce yarjejeniyar zaman lafiyar da ake tattaunawa a kai a game da yaƙin Rasha da Ukraine ta kusa zuwa ƙarshe bayan tattaunawa mai zafi da aka yi a Berlin tsakanin Kiev da shugabannin ƙasashen Turai da kuma masu shiga tsakani na Amurka. Shugabannin ƙasashen Turai sun bayyana ƙarfin gwiwa da kuma fatansu akan yarjejeniyar. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce a karon farko alamu sun nuna cewa akwai yiwuwar za a cimma matsaya a game da batun tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine. Jami'an Amurka sun nuna cewa Amurka za ta iya ba wa Ukraine tabbacin tsaro. To amma akwai wasu batutuwa masu sarƙaƙƙiya da har yanzu ba a kammala matsaya a kansu ba, ciki har da batun Ukraine ta bar wa Rasha wasu yankunanta. Sannan kuma ba a sani ba ko Rasha za ta amince da matsayar da aka cimma. Shugaba Trump ya buƙaci BBC da ta biya shi biliyoyin daloli saboda zargin ɓata masa suna da ta yi a wata kotu da ke Florida. Trump ya buƙaci a biya shi diyar dala biliyan 5 saboda sunan da aka ɓata masa a zarge-zarge biyu.
Two sections of Mr. Trump's address on January the 6th.
Wakilin BBC ya ce an cire wasu sashe biyu a jawabin da Mr. Trump ya gabata a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a cikin wani shirin Panorama. Trump ya ce gyaran da aka yi wa jawabin nasa ya nuna kamar ya yi kira da a ɗauki doka a hannu gabanin barkewar rikicin da aka yi a ginin majalisar dokokin ƙasarsa a 2021. BBC dai ta nemi afuwarsa akan hakan, to amma ta yi watsi da buƙatar ta biya sa diyya. Wani binciken BBC ya gano wani gungun 'yan damfara da suka bautar da yara masu fama da cutar kansa ta hanyar gudanar da gangamin tara kuɗaɗen zamba ta intanet don taimakawa yaran. Iyayen yara daga wasu yankuna biyar sun bayyana makamanci irin wannan abu da ya faru da 'ya'yansu, inda wasu da aka ɗauka aiki a yankunan tare da aka kuma kaddamar da wani gangamin tara kuɗi ta intanet da sunan 'ya'yansu. An ɗauki yaran bidiyo a cikin yanayi mara kyau tare da sanya su yin kuka da kuma neman taimako akan a ceci rayuwarsu. Daga baya aka ba wa iyayen nasu dan wani abu da bai taka kara ya karya ba, sannan kuma ba su sake ganin wani tallafi daga wajen mutanen don a yi wa 'ya'yan nasu magani ba. Binciken ya kuma gano ainihin wanda ya kaddamar da gangamin, wato ɗan Isra'ila ne da ke zaune a Canada. Bai dai ce komai ba a game da zarge-zargen da ake masa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar 'yan sanda a Australia ta saki ƙarin bayanai akan harin da aka kai kan wani biki da Yahuda ke gudanarwa a bakin tekun Bondi da ke Sydney.
The authorities also confirmed that two Islamic State flags.
Wakilar BBC ta ce mahukunta sun kuma tabbatar da cewa an gano tutocin ƙungiyar IS da kuma bama-bamai biyu da aka hada a gida a cikin motar ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da kai harin, wanda yanzu kuma aka ke kwance asibiti yana karɓar magani. Kwamishinan 'yan sanda kudancin Wales ya shaida manema labarai cewa an gano wasu abubuwan fashewa a cikin motar. Mahukunta sun ce maharan biyu sun je Philippines a watan da ya gabata, to amma ba a sa abin da ya kai su ba. Akalla mutum 15 ne suka rasa ransu a harin da aka kai a ranar Lahadi da ta wuce, inda wasu kuma da dama suka jikkata. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai wasu hare-hare kan wasu ƙananan jiragen ruwa uku da take zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a tekun gabashin Pacific, inda ta kashe mutane takwas. Rundunar ta ce bayanan sirrin da ta tattaro sun tabbatar da cewa jiragen na harkar safarar ƙwayoyi ne, ko da ke ba a bayar da wata shaida akan hakan ba. Cikin wani bidiyo da ta wallafa ta nuna wani jirgin ruwa na yawo akan ruwa, sannan daga bisani kuma ya yi wani abu ya fashe a cikinsa. Shugaba Donald Trump da ya ce Amurka na gudanar da wani abu da ya kira fada da masu ɗauke da makamai da kuma 'yan daba da ake zargi da safarar ƙwayoyi daga Venezuela zuwa Amurka. Tun daga watan Satumbar da ya gabata an kashe mutane fiye da 90 a hare-haren da Amurka take kaiwa kan yankin Caribbean da kuma Pacific. To ƙarshen labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya kai BBC ƙara kan zargin bata masa suna ta hanyar cire wani sashe na jawabinsa da ya yi a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a wani shirin Panorama. Trump ya nemi BBC da ta biya shi wato dala biliyan 5 kan zargin da ya yi, a cewar gyaran da aka yi wa jawabin nasa ya nuna cewar ya yi kira da a ɗauki doka a hannu gabanin barkewar rikici a majalisar dokokin, wato a gina majalisar dokokin Amurka a 2021. A rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce karar da ya kai BBC kan zargin bata masa suna da gayya aka yi masa hakan, sannan babu gaskiya ko kaɗan a ciki, sannan yaudara ce da aka shirya don sauya ainihin abin da ya faɗa a jawabin nasa.
Lauyoyin Trump ɗin dai sun yi zargin cewar an sauya sassa biyu na jawabin nasa da ya gabatar a ranar 6 ga watan Janairu, wanda hakan ya sauka daga layi. A kuma sun ce shirin da aka saka mako guda kafin gudanar da zaɓen ƙasar Amurka na nan a wata manhajar ganin shiri kai tsaye ta BBC, wanda akwai yiwuwar Amurkawa da ke biyar tashar sun kalla. Wani mai magana da ya lauyan shugaba Trump ɗin ya ce manufar ƙarar da suka shigar shine tabbatar da zargin da suke yi wa BBC na laifin nuna halin ko in kula wajen sauya sakamakon zaɓen ƙasar, musamman ta hanyar da bata dace ba. Sannan ya ce BBC ba ta da ikon da za ta yi hakan ko ta rarraba shirin na Panorama a kafafanta da ke Amurka, yayin da kuma za a iya kallon shirin kai tsaye a manhajar BBC iPlayer da aka iyakance iya 'yan Burtaniya ne kaɗai za su iya kalla kawai. A watan Nuwambar da ya gabata, Trump ya bayyana shirinsa na gurfanar da BBC kan shirin da suka nuna a Birtaniya gabanin zaɓen shugaban ƙasar na 2024. A cikin watan na Nuwamba ne dai aka samu fitar wasu bayanai na cikin gida daga kafar ta BBC, wanda hakan ya sanadiyar ajiye aikin Darakta Janar ɗin BBC Tim Davie da shugabar sashen labarai Deborah Turness. Tun dai gabanin lauyan na Trump su shigar da karar dai, lauyan BBC suka mayar musu da dogon martani kan zargin da shugaba Trump ɗin ya yi. Lauyan BBC ɗin dai sun ce ba a cire ɓangaren jawabin nasa don cutarwa ba, sannan babu wata illa da shirin yawa Trump.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin al'ummar arewacin ƙasar wato CNG ta kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Muhammad Matawalle, tare da kafa wani ƙaƙƙarfan kwamiti da zai gudanar da cikakken bincike akan manya-manyan zarge-zargen da ake yi masa na hannu wajen taimakawa ayyukan ta'addanci. Gamayyar ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a aiwatar da hakan cikin gaggawa ko kuma su ɗauki matakin da ya dace. Malam Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyar al'ummar arewacin Najeriya, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Wato wani abu ne mai ban tsoro irin zarge-zarge da aka fito da su akan ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Matawalle. Babu ko shakka babu wata barazana da ta damu mutanen arewacin Najeriya sama da shekara 10 da ta wuce irin maganar ta matsalar tsaron nan. Wato matsalar tsaron nan, idan mutane suka tsaya suka kalle ta, ita ce ta hana ita kanta yankin arewacin Najeriya ci gaba. An kashe mutane, uwa an kashe ta gaban 'ya'yanta, 'ya'yanta an kashe su gaban uwa, an yi ma uwa fyaɗe gaban 'ya'yanta, 'ya'yan an yi musu fyaɗe gaban mahaifansu. Tafiye-tafiyen arewacin Najeriya ya zama barazana. Wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ta tsaron nan. Sannan a ce a irin wannan yanayi da arewacin Najeriya take ciki, a hito da irin wannan zarge-zarge masu nauyi ga wani mutum wanda yanzu ba shi ba ne karan farko da aka fara irin wannan zarge-zargen a kan shi, sannan a ce al'umma su koma su ja bakin su su shiru, wannan cin amana ne. Shi yasa muka ce za mu kira manema labarai na farko mu gwada tashin hankalinmu da kaɗuwanmu da kuma rashin jin daɗinmu cewa lallai lallai dole gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata.
Idan ka ce gwamnati ta yi abin da ya kamata, me kake nufi da haka?
Ta kafa kwamiti. Wannan kwamiti kuma ya kasance kwamiti ne na haɗaka. Na farko ya ƙunshi wato membobi National Assembly, ya ƙunshi 'yan sanda, ya ƙunshi jami'an DSS, ya ƙunshi jami'an DMI, ya ƙunshi Office of the National Security Advisor, ya ƙunshi Office of the Attorney General of the Federation, ya ƙunshi malaman addini, sannan ya ƙunshi sarakunan gargajiya. Wannan kwamiti ya bi diddikin labarin nan. Duk mutumin da aka samu da laifi ya zama wajibi a hukunta shi daidai da irin hukuncin da za a yi ma kowa.
Ƙaramin ministan tsaron nan da ake zargi da hannu a taɓarɓarewar tsaro ya fito ya karyata abubuwan da ake tuhumarsa da aikatawa.
Al'umma su sani cewa zargi ne wanda ya kai yanzu inda Sir Ahmadu Bello Sardauna zai dawo a arewacin Najeriya a mai irin wannan zargin, dole za mu fito mu take tuta, mu take lamba cewa dole sai an bincike shi. Kuma shi kanshi mutumin da ya fito ya yi bayani cewa akwai kaza akwai kaza, shi kanshi wannan mutumin dan ta'adda ne. Shin mi gwamnatin Matawalle ma ta dinga yi da wannan mutumin tsawon shekarun nan? Har gwamnatin Matawalle ta fara har ta kare da Musa Kamarawa ta kare. Dole duk wani mutumin da yake kirarin cewa ya ɗauki rayukan mutanen arewacin Najeriya da muhimmanci da daraja ya fito a sa muryoyi, a yi kira ga babban murya, shugaban ƙasa ya sa kwamiti a tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata, a riƙa gaya ma 'yan ƙasa rahoto bayan ta lokaci-lokaci ga abin da aka samu har a kai ƙarshen shi wannan kwamiti binciken shi da yake yi. Amma babu ta wata hanya da za a ce shi yau a ce shi ministan tsaro a ce shi ne zai hito ya wanke kanshi. Wannan ba wankewa ba ce, wani shirme ne.
Akwai masu ganin cewa wasu 'yan siyasa ne ke ɗaukar nauyin ku ko kuma Yin waɗannan zarge-zarge domin ɓata wa shi ministan tsaron suna.
Ina tabbatar maka ko ifiritu minal jinni, dole za mu fito mu take tuta, mu take lamba, mu ce sai an bincike shi.
Kamar ta wace hanya kuke son a gudanar da wannan bincike?
Wato binciken mutum kan mulki abu ne mai matuƙar wuya, saboda ko ba komi, kamar yadda kai nasa maka, cikin agencies ɗin da muke so su zo su yi wannan bincike akwai DMI. Wato wannan kuma DMI ɗin ƙarƙashin shi minista Matawalle take, Department of Military Intelligence. Dole a hukunta Matawalle, ba ma Matawalle ba. Wannan kwamitin ya kamata ya faɗaɗa binciken shi a gano cewa shin su wane ne suke taimaka ma 'yan ta'addan nan arewacin Najeriya. CNG tare tana kira ga cewa dole a binciko mutanen da ke taimakon mutanen nan, ko a fili ko a ɓoye.
Malam Jamilu Aliyu Ciranci, shugaban gamayyar ƙungiyar al'ummar arewacin Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar yau ne ake shiga rana ta biyu da fara taron ministocin harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasashen IES karo na uku da aka soma a jiya a babban birnin Yamai. Taron zai gudana daga ranar 15 zuwa 20 ga watan Disamba ƙarƙashin taken "Sarari ɗaya, mutane ɗaya, makoma ɗaya". Kazalika za a gudanar da bikin baje kolin kasuwanci na IES na farko wanda za a gudanar daga ranar 16 zuwa 20 ga watan Disambar. Wannan matakin dai na nufin bunƙasa musayar tattalin arziki da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron ministocin da aka buɗe da bikin baje kolin kasuwanci na farko da ake buɗewa yau Talata wani ɓangare ne na bunƙasa ayyukan tattalin arziki, haɗin kai da ƙarfafa haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin sassa masu zaman kansu na ƙasashen uku. Bugu da ƙari, in ji hukumomin, wannan taro da baje kolin suna wakiltar wani muhimmin mataki na aiwatar da alƙawuran da shugabannin ƙasashen uku suka yi da kuma bayyana muradunsu na canza shawarwari zuwa ayyuka na zahiri don jama'ar su su fahimci ci gaba a rayuwarsu ta yau da kullum, kamar yadda Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine yake cewa a cikin jawabin da ya yi gaban mahalarta taron.
Le commerce et l'industrie constituent les piliers de la souveraineté économique.
Ya ce kasuwanci da masana'antu su ne madogarar tattalin arziki, samar da guraben aikin yi da kuma ginshiƙin ɗorewar zaman lafiyar ƙasashen su. Inda ya kira ga kowane mahalarci taron da ya dubi shigarsa, kayan da yake sanye har zuwa takalmi, in ji firaministan. Sai mutum ya tambayi kansa, shin waɗannan kaya a cikin ƙasashen IOS ne aka ƙera su ko kuma an shigo da su ne daga waje? Ya ce ya san amsa ga fili take, su ƙasashe ne da ke shigo da kaya daga waje. Don haka, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, lokaci ya yi ga 'yan kasuwa, musamman masu zaman kansu, na su san cewa zama dillalan kayayyakin da ake fitowa da su daga waje baya gyara ci gaba da bunƙasa ƙasashen su. Dole ne kowane ɗan ƙasa ya yi amfani da wannan damar don shiga cikin samarwa, sarrafawa da kuma amfani da kayayyakin cikin gida ta yadda za a ba da gudunmawa ga bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen IOS. Kamar yadda.